Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. A yau insha Allah bidiyon mu za nuna muku yadda za ku samu data 5 gig a layin ku ko kuma a 10 gig a layin ku ba tare da kun sha wahala ba. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani, yan uwa. Wannan hanyar sai da muka tabbatar mun gwada, mun samu ko mun yi amfani da shi, mun ga cewa ya yi aiki, shi yasa muka zo muka shirya bidiyo domin mu sanar da 'yan uwa da abokan arziki domin su yi amfani da wannan hanyar domin samu data cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Wannan hanyar ta sha bamban da duk wata hanya da muke kawo muku gurin sauƙi da kuma a data mai garanti. So yan uwa, don haka mu shiga bidiyon. So kafin mu shiga, yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manir One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna muna subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku taɓa wannan ƙararrawa. Kuna taɓa ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku zaɓi zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun ji ba. Da haka idan bidiyon ya burge ku, da Allah kuma muna roƙon ku daure ku danna mai like domin ya samu yaɗuwa cikin al'umma, sannan ku yi wa abokanan ku share wasu Facebook, Instagram domin kowa da kowa ya gani ya ƙaru. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu yi amfani da wani application ne wanda application ba mu taɓa amfani da kal application da ya daɗinsa ba. So kamar yadda kuke gani, shine wannan application mai suna a gashi nan Sky VPN. So wannan application yana da matuƙar amfani, yan uwa. So za mu yi amfani da wannan application. Sannan kar ku manta, za mu aje muku link ɗin wannan application a description. Ga mai buƙata kai tsaye ya duba description ɗin mu, za mu ce mai ga link ɗin, ko kuma ya diba comment na farko domin yin downloading ɗin wannan application kuma ya yi amfani da wannan application. Da haka yan uwa, mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu shiga application ɗin kamar yadda kuke gani, okay? So kana installing ɗin application ɗin, bayan ya gama downloading, kai tsaye zaka taba shi kamar haka, okay? Bayan ka taba application ɗin, zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, zaka ga bayanai ga baki ɗaya na application ɗin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, na farko ya rubuta 100% free unlimited VPN. So wannan application yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. So kamar yadda kuke gani, ga ayyukan nan ya jeranta ma waɗanda za ka yi su biya ka kuɗin ba tare da wata matsala ba, ko in ce su biya ka data ɗin ba tare da wata matsala ba. Ok, kai tsaye abin da za ka yi, bayan ya buɗe maka wannan fuskar, sai ka yo ƙasa, ga wani guri inda aka rubuta "Get start". Ok, so kana zuwa kai tsaye gurin da aka rubuta "Get start", kai tsaye sai ka taba shi. Ok, so bayan ka taba shi, za ka ɗan jira ya wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, zai nuna maka a fuskar application ɗin kamar yadda kuke gani. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan fuskar application ɗin. Me suka ce muna? So idan ka zo nan farko, za ka ga a gashi nan free premium service kamar yadda kake gani, gashi nan gurin. Nan kuma sun ce "Get it now". Ok, ka tafi yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ka taba "Get it now". Amma kafin ka taba shi, kai tsaye kana da buƙatar ka zo nan wurin layi layin nan guda uku wanda kake gani, biyu dogaye ɗaya gajere, sai ka taba shi. Ok, bayan ka taba shi, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, dan uwa, sai ka zo nan gurin da aka rubuta "Sign up". Ok, kana zuwa kai tsaye gurin da aka rubuta "Sign up", sai ka taba shi. Ok, bayan ka taba shi, kai tsaye zai buɗe maka fuska kamar haka. So bayan ya buɗe maka wannan fuskar da kake gani, kai tsaye sun ce "Enter a email address". Ok, sai ka zo ka saka email address ɗinka kamar haka. Misali sai ka zo ka saka email, misali bari mu zo mu saka email address kamar haka. Ok, muna saka email address kamar haka, sai mu zo mu kirkiri password a nan gurin kamar yadda kuke gani, sai mu yi ƙasa. So muna zuwa ƙasa, kai tsaye sai mu sa password. Muna saka password ɗinmu kamar haka. Misali bari mu saka password haka saboda gwada muku ne za mu yi, ba wai mu muna da register a wannan account. Ok, so kai tsaye bayan mun saka, sai mu zo mu taɓa sign up. Ok, muna taɓa sign up, zai wuce da mu. So amma idan za ku sa email, da Allah ku password, ku tabbatar da kun sa password mai ƙarfi, saboda wannan application akwai masu ƙoƙarin yin hacking ɗin shi sosai. Amma idan ka sa password mai ƙarfi, kai tsaye ba za a iya maka hacking ɗin a application ba. Ok, so kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta OK. So bayan ka taɓa wannan alamar ta OK, kai tsaye zai wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, kai tsaye zai ce kai saving ɗin a email ɗinka. So mu da yake ba mu buƙatar yin haka, muna ma da account, kai tsaye sai mu taɓa not now. Ok, bayan mun taɓa not now, kai tsaye kun ga gashi nan sun ce muna a nan sama, sun ce my account, sun ce gashi nan email address ɗin mu kamar yadda kuke gani. Ok, so bayan mun mallaki wannan email address kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan gurin da suka rubuta "Get it now". Ok, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kai tsaye kun ga a sun buɗe muna a me yake suna account Kamar yadda kuke gani, ga nan 0 MB premium traffic lab. So kamar yadda kuke gani, kun ga ba mu da komai a cikin wannan application. So abin da za mu yi, sai mu zo mu taba plus add nan gurin da kuke gani, gashi nan inda aka rubuta plus add, sai mu taba shi. Ok, muna taba shi, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, kun ga gashi nan dai nan a kamar yadda kuke gani 0 MB, gashi nan kamar yadda kuke gani. So sai abubuwan da suka ce mu yi kai tsaye ba tare da mun sha wahala ba, za su na ba mu wannan MB data din. So na farko, gashi nan kamar yadda kuke gani, data ne wanda za su baka kyauta. Suka ce za su iya baka daga MB data 20 zuwa MB data 100 dai, ka yi checking, duk abin da Allah ya sa ka dace, kai tsaye shi ka samu. Da haka sai ka zo nan ka taba ga hannun to complete, sai ka taba shi. Okay, so bayan ka taba shi, kai tsaye zai ce maka ka yi checking, gashi nan it now. Okay, checking it now. Okay, sai ka taba shi. So bayan ka taba shi, sai ka jira ya wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, kai tsaye kun gani gashi nan sun ci muna barka, mun samu data, gashi nan dai. So kai tsaye sai mu taba wannan alamar ta okay. Bayan mun taba wannan alamar ta okay, za su ce za su dan dora muna talla irin wadda bata taka kara ta karya ba. Za mu dan yi haƙuri tallan ta gama. Bayan ta gama, kai tsaye za su nuna muna abin da suka ba mu cikin wannan application. Okay, so kamar da kuke gani, ga sakunkuna na talla nan na zuwa a 9 8 7, duka dai gashi nan yana yan ƙasa. Ok, yana kai adadin ƙarshe, misali ɗaya kenan, za mu yi cancel ɗin shi. Bayan mu yi cancel ɗin shi, za mu je kai tsaye ku gani. Ok, sai mu yi cancel ɗin tallar kamar haka. Ok, bayan mu yi cancel ɗin tallar, za ku ga gashi nan sun ce muna ga abin da suka ba mu, MB data 50. So da za mu dawo baya, za ku ga gashi nan wurin da aka rubuta 0, sun ba mu MB data 50. Ok, kamar yadda kuke gani, da za mu jawo nan sama, kamar yadda kuke gani gashi nan, idan kuka duba nan gurin sun ce "You have checked in successful, 50 MB traffic was adding." So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ba mu 50 kyauta. Da haka abinda za ka yi, kai tsaye sai ka dawo fuska. Bayan ka dawo fuska, za ka zo wurin da aka rubuta adding kamar yadda ka gani nan gurin. Bayan ka zo nan gurin, za ka zo ka yi wa'annan ayyukan kamar yadda kake gani, gashi nan na farko, gashi nan inda suka ba mu wannan MB data 50. Sai idan ka zo nan ƙasa, za ka ga 50 MB watching video. So za ka kalli video, amma idan akwai talla. Idan babu talla da za ku kalla, kai tsaye sai dai ku yi haƙuri har wani lokacin. Idan ka gayyaci mutum nan gurin da kaga su rubuta inviting friends, za ka ga za su baka MB data 1024. So wannan 1 gig kenan, za su baka 1 gig. Idan ka gayyaci mutum biyu, za su baka 2 gig. Idan ka gayyaci mutum huɗu, haka za su baka wa'annan mutanen, za su baka wa'annan da MB data din ba tare da wata matsala ba. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani. So yanzu kuma abin da za ka yi, idan babu tallar, za ka iya haƙuri a wannan MB data 50 din da suka baka, za ka jira sai kuma a gobe ko kuma jibi haka. Misali dai za ka jira sai gobe sannan ka ƙara shiga. Mu bari mu shiga account ɗinmu, asalin account ɗinmu, ku gani. Ok, so muna shiga account ɗinmu, asalin account ɗinmu. Da haka sai mu zo mu yi log out, ko in ce mu zo mu yi abun nan. So za mu je mu fitar da wannan account ɗin, sai mu saka account ɗinmu kamar yadda kuke gani. Ok, so za mu zo mu cire wannan account ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani, mun duba ba mu ga log out ba, amma idan muka yi haka, kai tsaye zaka ga ya fita account din. Da haka sai mu zo mu shiga application din. Muna shiga application din, za mu jira ya buɗe muna wannan fuskar. Bayan ya buɗe muna wannan fuskar, kai tsaye za mu taɓa get start kamar yadda muka taɓa farko. Da haka sai mu zo mu taɓa nan wannan ya alamar yanka yanka din. Bayan mun taɓa ta, kai tsaye sai mu taɓa log in. Ok, muna taɓa log in, za mu zo nan wajen email din, kai tsaye sai mu dama mu already mu yi saving din shi, sai mu zo mu taɓa log in. Ok, muna taɓa log in, account din mu zai hau kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, ga account din mu nan ya hau. Bayan account din mu ya hau, sorry, mun hito. Da haka account din mu ya hau. Bayan account din mu ya hau, sai mu zo mu dan jira ya refreshing. Ok, so yana refreshing kamar haka, za ku ga MB data din mu gashi nan, za ku ga MB data 1033. So kamar yadda kuke gani, yanzu da muna so mu ƙara MB data, za mu zo wajen da aka rubuta adding. Ok, so muna taɓa adding, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan wuce da mu, kai tsaye zai zo, za mu iya zuwa nan gurin da aka rubuta 50 MB, sai mu taɓa shi. Ok, bayan mun taɓa shi, kai tsaye za su dan ɗora mana talla wadda bata taka kara ta karya ba. Ok, za mu dan jira talla ta gama. Bayan ta gama, a can idan ba manta ba, muna da MB data a 1033. So idan wannan ya hau, kaga za mu samu 1000 da yan wani abu. Da haka kai tsaye bari ya hau mu gani, mu ga a yanayin data ɗin da za mu samu. Amma already idan ka riga ka yi rijista, ranar da kyar su wuce baka MB data 50. Amma idan ka jira ya kwana ko kwana 2 haka, kai tsaye ka gani kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce idan muna buƙata get another 50 MB. Da haka sai mu ƙara tabawa. Bayan mun taba wannan tallar da ta Ya ƙare, za mu je mu koma fuska mu gani.
Hi guys, before I get to save my money and get 15% interest annually, which is three times the rate any bank can ever, ever offer me.
So MB data nawa muke da shi? Kar dai ku manta can MB data abin da muke da shi 1033.
And the best part is this 15% interest rate is paid into my wallet every single day.
Ok, so don haka bar wannan tallar ta gama. Bayan ta gama sai mu koma fuskar application ɗinmu mu gani MB data muke MB data nawa muke da shi a wannan application.
Plus, anytime I want to withdraw my money, I don't get charged anything whatsoever.
Ok, so bayan mun ga MB data da muke da shi, mu gani shin zai connecting cikin sauƙi ko sai mun sha wahala?
Isn't that just wonderful?
A'a, zai connecting cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba.
Hi guys, before
Ok, so kamar yadda kuke gani sai mu taɓa wannan alamar ta cancel. Muna taɓa wannan alamar ta cancel sai mu dawo a fuskar kamar yadda kuke gani. Ok, bayan mun dawo fuska kai tsaye data muna da MB data 1033. Yanzu kuma mun samu MB data 50 50 guda biyu. Kun ga MB data 100 ya zama 1133. So kamar yadda kuke gani wannan kenan. Da haka sai mu zo mu taɓa wannan alamar ta connecting, ga ta nan kamar yadda kuke gani. Already zaka gan shi a United States, ka bar shi a United States, kar ka canza mai ƙasa. Idan kuma kana ka ga akwai ƙasar ka a ciki sai ka zaɓi ƙasar ka, idan ba ƙasar ka, ka bar shi a United States. Ok, kai tsaye bayan ka zaɓa sai ka zo ka danna wannan alamar ta connecting. Bayan ka danna wannan alamar ta connecting kai tsaye sai mu ɗan jira mu gani. Ok, yanzu za ku ga kai tsaye ya muna connecting. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan ya muna connecting, gashi nan sun ce connecting nan ƙasa, nan kuma sama disconnecting. Idan kana so ka yi disconnecting ɗin shi sai ka taɓa nan sama kenan. Da za ka jawo nan sama za ka ga me? Za ka ga sun ce sun yi muna connecting ɗin shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sun yi connecting ɗin shi yana tafiya yanzu. Da haka kai tsaye sai mu je mu shiga a kuma wannan datan yana da matuƙar amfani. Idan ka hito application ɗin zaka gan shi da wannan ya alama ta ja, alamun cewa kenan a datan yayi connecting. So kamar yadda kuke gani da za mu je mu shiga YouTube za ku ga wannan datan yana da amfani sosai kuma datan ɗin yana da ƙarfi kamar yadda kuke gani. So gashi nan kai tsaye baya da wata matsala, kai tsaye datan za ka dinga amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani sosai sosai yan uwa. Don haka kar ku manta da danna mana like a wannan bidiyon idan kun ji daɗin bidiyon nan. Sannan alamar subscribe dai a ready take, idan ba ku danna wannan alama ba ku daure ku danna ta domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a kamfanin YouTube. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.